Assalamu alaikum warahmatullah. Bari in yi muku bayanin abin da ya faru a cikin wannan hukuncin na Abba Kabir Yusuf da kuma Gawuna. A wannan shafin da kuke gani, shafi na 67 da yake cikin kundin da aka fitar na hukunci da kotu ta yanke a kotun appeal. A sadara ta farko, sadarar farko, kotun tana cewa ta kammala da ayyana cewa duk waɗannan abubuwan da suka faru a kotun appeal, ta yanke hukunci kuma ta ba wanda aka ɗaukaka ƙara a kansa, ma'ana Gawuna, ta ba shi nasara akan wanda ya ɗaukaka ƙara, wato Abba Kabir Yusuf. A sadara ta biyu, kotun take cewa duba da yanayin abubuwan da suka faru a wannan shari'ar, ta gamsu, ta yanke hukunci kuma ta ba wanda ya ɗaukaka ƙara nasara, wato Abba Kabir Yusuf kenan, akan wanda aka ɗaukaka ƙara a kansa na farko, wato Gawuna. A sadara ta biyu, kotu ta ce Abba Kabir Yusuf shi ya yi nasara akan Gawuna a kotun ɗaukaka ƙara. A sadara ta uku, kotu take cewa don haka a fahimtarta wannan appeal ɗin da aka yi bai da wani amfani, don haka ta kora appeal ɗin. Wannan sadara kuma tana nuna cewa Gawuna shi ya yi nasara tun da an kora appeal, an kora ɗaukaka ƙarar da Abba Kabir Yusuf ya yi. A sadara ta huɗu, kotu take cewa hukuncin da aka yi a kotun tribunal, kotun farko kenan da aka zauna a Kano a Miller Road, kotun ɗaukar ƙara take cewa ta rushe wannan hukuncin da kotun tribunal ta yi. A idon shari'a, idan aka ce an rushe hukuncin da kotun ƙasa ta yi, ana nufin cewa akwai kurakurai a kotun ƙasa, kotun tribunal kenan a wannan shari'ar. Don haka an rushe wannan shari'ar, an samu kurakurai, yana nuna cewa wanda ya ɗaukaka ƙara, wato Abba Kabir Yusuf, ya yi daidai da ya ɗaukaka ƙara, kuma akwai kurakurai a shari'ar da aka yi a baya. A idon shari'a kamata a ce ɗaukaka ƙarar da ya yi ya yi nasara, amma ga dai abin da muka gani a cikin hukunci. A sadara ta biyar, kotun take cewa sakamakon abin da muka ambata a sama, kotu ta yanke hukuncin za a ba wanda ya ɗaukaka ƙara naira miliyan 1, wato za a ba Abba Kabir Yusuf naira miliyan 1, kuma wanda zai ba da wannan miliyan 1n Gawuna, shi zai ba Abba Kabir Yusuf naira miliyan 1 sakamakon nasara da Abba Kabir Yusuf ya yi a kotun appeal. To wannan dai shine tufka da warwarar da muka fahimta